Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona, shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Batula, na ko wannan kulle da yake ce ta ne.
Wallahi in gaya miki ba ko zan yi. Wani saurayi ne da nake bala'in ji da shi yau zai zo. Saboda duk cikin samari na na fi ji da shi. Don haka idan ya zo yanzu zan haɗa ki da shi. So nake ma idan ya zo in haɗa ki da shi ki gani.
Shikenan, na jikin ce duk cikin samarin ki shi ke so.
Ai in gaya miki samari na sun kai dozin, sun kai guda 12. Amma a cikin su kaf na fi son shi. Dan ni shine ma zaɓi na, in Allah ya da shi za a.
Ɗan dakata da Allah. Me wani abun burge a wannan zancen? Samarin ki sun fi 12. Kuma kike faɗa min. Ai maganan kwata-kwata bai ma'ana ba, Batula. Samari 12 kike ce min wai sai kin tantance su. Kafin ki tantance su, su za su tantance ki. Kin san sharrin maza kuwa? Kin san sharrin maza? Mace da kika zo yanzu kika tsaya kina ta ɗashe fuska. Mace kamata a ce kwalliyanta mijinta ne kawai zai gani.
To ina mijin yake? In ji dai a haka ne idan ana kwalliyar za a samu mijin.
Ga samari dai ai ba ga saurayi ba. Kuma ko saurayi ne bai kamata a ce ya ga kwalliyanki ba. Kamata a cikin gidan shi zaki zauna ki zizara mishi wannan abubuwa. Amma kin dage a waje kina ta yi maza kwalliya suna ganin shi a banza a bati a raha.
Kin ga yanzu fa rayuwar nan idan mace ba ta gyara kanta babu namijin da zai kalle ta. Dan haka ne kawai ki bar ni in gyara masa kaina.
To yayi Batula ki tunda ke ba kya jin shawara kina ganin kin giga ina magana kina magana. Yanzu zaki saurara ne in baki shawara ko ba kya so?
Ina jin ki.
Batula, ki san me nake so in faɗa miki? Dan gyara zamanki. Ki san me nake son in gaya miki? Rayuwar nan da kika gani, maza yanzu sun zama abin tsoro. Ba kowa bane zai zo gunka da zuciya ɗaya wai da zummar yana so ya aure ka. Wasu da yawa in sun zo gunki da akwai abin da suke lissafawa, akwai abin da suke tunanin za su yi genin daga wajenki. Na girme ki, na fi ki sanin rayuwa. Bai kamata a ce wai maza ki tara maza har fiye da 12 wai kina kuma alfahari da faɗar hakan ba. Bai dace ba. Tunda duk tsiya kin san miji ɗaya zaki aura. To su waɗannan me amfanin su? Wanda kin san cewa in suka zo da akwai abin da suke ɓoyewa a cikin ransu suke durfafo mace da shi. Kin ga bai kamata a ce ka sake kowanne namiji fuska wai a matsayin saurayinka, kowanne kare da doki wai saurayinka ne, ai bai yi ba.
To, anti, ni fa gaskiya ko yanzu rayuwar nan sai kana gyara kanka kawai ki bar ni in zaɓa in darje. Ni yanzu idan ma bai zo ba kiran shi zan yi in ce na ji shiru bai ƙara zuwa. Ke yanzu ba mijinki idan ya dawo zaki masa taki kwalliyar ba. Tunda babu mijin ai sai in yi wa saurayi na.
Shakunan miki Batula an barki ki zaɓa mana. Da waye zai zaɓa miki? Ki zaɓa kuma ai ke zaki zauna da shi. Amma bai kamata a ce kin zo kin auri miji yana miki kallon irin kaman baki san me yake ba ko yana miki kallon fanko. Ai bai dace ba. Ki auri mijin da zai ji cewa ya auri mace yayi alfa. Ba kya ganin yadda muke da yayanki? Ko ba kya gani? Ki bar zancen cewa mu amare ne har abada a haka za ki zama. Wannan ba rayuwa ba ce. Wallahi ki canja hali.
Yi mina auren.
Wannan ba rayuwa ba ce Batula. Wallahi ki canja hali. Allah. Ki daina bari wai kowane namiji yana ganin dariyarki da har zai iya tunkaro ki wai da kalmar so, wanda kuma a cikin zuciyar shi ba wannan son bane. Ina faɗa miki kina dariya da akwai lokacin da za ki zo ki maida min wannan zancen da kanki. Na ki wasa ne yarinya.
To anti yanzu dai na ji duk kalamanki.
Zan kuma ɗauka, na ji na gode. Amma ni gaskiya ki bar ni in zaɓi wanda raina ke so a cikinsu. Shi ne kawai.
Ga gurin na baki. Dama wanda yake so. Allah ya shirya mana zuri'a.
Ni fa kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi ba ƙaramin jin daɗin dawowar kinan ne ba. Ba don komai ba. Saboda anan mun fi sakewa. Ni dai na fi samun natsuwa anan.
Allah baby, wallahi ni kaina na fi samun nutsuwa ana kaga a can Umma takura mana take, kaga mu zo nan kawai mu yi sakewar mu abu mu.
Wallahi.
Shi yasa na takura mata ai na dawo nan.
O ashe kin To wanda kika faɗa da bakin ki, kin ga dai dama ni na ɗauko magana amma ba ƙarasawa ne.
Ehe, yawwa.
Amma nan kin ga na fi samun natsuwa.
Shi ne, ai ni na fi son dama mu samu inda za mu nutsu.
Ya fi.
Mu yi soyayyar mu hankali kwance, can ko Umma sai ta riƙa takura mana. Wallahi.
Kin yi kyan kai wallahi sosai ma kuwa.
Yawwa baby, ina so ma ni mu.
Ha ba, kar ki damu.
Ni ma gaskiya abin nan ya fara damuna fa.
A'a, shi aure kin san abu ne wanda baya son gaugawa. A hankali ake bi kuma akwai dai ɗan shirye-shiryen da nake yi. Kar ki damu. Insha Allahu za a yi. Lokaci ne. Kar ki damu.
Ka tabbata?
Eh, in Allah ya yarda.
Allah ya kai mu.
Kuma a cikin satin nan ma ina so mu ɗan fita outing tunda kin ga kwana biyu ba mu fita.
Eh mana.
Akwai ɗan abubuwan da nake ɗan jira su faɗo hannu, suna faɗuwa za mu yi wata fita mai zafi.
Yes.
Je a shaƙata a raƙashe.
A rabar ƙashe.
Dole ne ai ƙara'i.
Eh mana.
Insha Allah.
To Allah ya kai mu. Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Barka dai. Batula, me haka?
Na'am. Yayi dama.
Dama me?
Shi ɗin suka yi.
Saurayo. Dama abin da ya kawo ki nan kenan?
Yaya ba haka ba ne, shi ɗin ba wai wani baƙo ba ne.
Da mutunci na unguwa? Ki zo ki rinka tara min katti a ƙofar gida, ki tara ki sa a rinka min kallon banza? Ok, wato shi yasa kika dawo nan ko? Shikenan. Za ki shigo ki sami.
Batula?
Na'am.
Shi haka yake yayan nan?
Rabu da shi don Allah, wannan yayin ya cika wani ustazanci. Ni wallahi babu wanda zai hana ni ina abin da raina ke so. A can Umma na takura mana kuma ana ma a takura mana. Ni fa fita ma zani ba zai yiwu a can Umma ta takura min in zo nan a takura min ba gaskiya.
Au, ki ce shi ma a cikin gidan taɓa rashe yake yake.
In ka ga soyayyar da suke yi da matar shi wallahi sai ka riƙe baki. Haka kawai ni ba na son harkar ustazanci.
Amma nan yanzu yana tauna fuffuka yana hura miki hanci haka.
Baba, ni wallahi babu wanda ya isa ya hana ni abin da raina ke so.
Shi ne batu, a na sani ai gaskiya ne. To kin ga ba na so wannan ma ya ɓata miki rai.
Kuma ina tare da kai ya za a yi raina ya ɓaci.
Ni yanzu zan zo in ɗan lallaɓa in koma ko?
Har za ka tafi? Ni gaskiya ban gaji da ganin ka.
A da Allah, ba ki gaji da gani na ba?
Eh mana.
To gani gani.
Wannan yarinyar waye ba ta damar wannan fitar haka?
Ce mun ce saurayin ta biyu.
Saurayi kuma shi kenan sai ta fara tara min samari a ƙofar gida? Kuma ke kika ƙyale ta ta fita?
Zan iya hana ta ne. Ta ce wanda za ta aura ne.
Wanda za ta aura.
To ya za?
Ƙarya take yi. Dama shi yasa ta dawo nan kenan? Duka kwanan mu na unguwar yanzu a rinka ganin tara min samari su rinka layi. Sannan ki zubar min da mutunci. Dole fa yarinyar nan sai na nuna mata halina sannan za ta nutsu.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Zo nan ke. Waye ya baki izinin fita?
Saurayina ne ai Shi ɗin ba baƙo ba ne, Umma ma ta san da shi.
Umman dajar lamana barkin baki. Wallahi ba zan lamunci wannan abin ba. Iya shegen naki kuma ya fara wuce gona da iri. Wato shi yasa kika dawo nan kenan ko ki samu sake ki yadda kike so.
Ko ɗaya yaya, ba haka ba ne.
To wallahi ba zan lamunta ba. Kar in ƙara jin labarin ko abun wani na ji an ce an ganki da wani a tsaye ƙofar gidan nan, wallahi ranki sai ya ɓaci, sai kin ga ɓacin raina.
Shi kenan, insha Allah zan kiyaye.
Sha sha sha. Ke kin ki tsayawa ki karatu, kullum sai dai yawon tara samari. Jibe ta da Allah ganda ɗaiɗai ko kunya ba ta ji.
Ai haƙuri. Ya kamata mu je ka sha ruwan sanyi. Ai in ka kula yarinya ce.
Wannan abace yarinya?
To, Umma ta shekaran ta nawa ta kai? Kawai tsayin ƙafa ne wallahi.
Ko
Kawai dai yara ne da ba su da kunya na yanzu.
zan yi maganinta. Baya ce fa take nema ta yi.
Ba dai magana Umma ba ce.
Wato ai ba umman ba.
Eh.
Ka ga wannan shakiyar yarinya Batula?
Ƙanwarka.
Iya shegen nata kullum ƙaruwa yake. Yanzu fa yarinyar nan ta mai da ƙofar gidana yadda ka san dandali na tara samari.
A'a.
Yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo. Kullum samari suna kara kaina a unguwa. Duka duka kwana na nawa a unguwa, amma tana nema ta zubar min da mutunci a idon mutanen unguwa.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta yi kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Shi yasa ni shawarar da na yanke, yarinyar nan tunda ba ta ji, wallahi Umma koranta zai ɓaci. Zan tattara yarinyar nan in kora ta saboda ba ma ta mutanen mu da muke ciki, ni da iyalina ta ƙi ta bar mu mu saki. Mu ba mu huta ba, mutanen unguwa ba su huta ba, wace irin rayuwa ce wannan?
To amma idan ka mayar da ita gida, kana ganin ba sai abin da yarinyar ta gaya mata daga waje ba. Misali yanzu duk abin da ya faru a waje, za ta shiga cikin gida ta gaya wa Umma, ita kuma Umma yadda za ta yi.
Shi ne ma ai abin takaicin, yanzu haka in na je na faɗa wa Umma matsalar yarinyar sai ta goyi da bayanta.
Gara zamanta a gidanka, ko babu komai maƙotanka suna ganin abin da yake faruwa, kuma sannan cikin gida ma kana ganin me yake faruwa. Amma ya kake gani?
Wai ai ƙanƙanuwar yarinya, yanzu wannan gansame mai yarinya za a ce ƙanƙanuwa?
Da ta yi aure ma tuni yanzu tana da ɗan shekara 2 ko 3.
Wallahi.
To amma ba ka ce akwai samarin da suke zuwa ba? Daga cikinsu ka duba ka gani wanda ka yarda da tarbiyyarsa. Ina ganin kawai ka nemi ya turo kawai a aurar da ita.
Eh, to kai ma ka zo fa da magana. To amma ni abin takaicin duka irin samarin da take zuwa nake ganin ta da su. Hankali na bai natsu da su ba gaskiya. Don haka ni wannan maganar da kai za ka taimake ni akan ta don Allah.
Na'am.
Abin da za mu yi, Kai ma ta ɓangaren ka in Allah ya sa akwai wani wanda ka ɗan yaba da hankalinsa ko wani ɗan Ustaz dai haka kamili, in ma tallansa za mu yi mata mu dai ɗan ba da cigiya, in Allah ya sa an samu wani mutumin kirki dai kawai a haɗa ta a abin da ya kamata.
To amma shin yaya kake ganin yanayin tarbiyyar yarinyar nan wai?
To ai ka san ɗan adam ɗan yau yarinyar nan ba irin ƙoƙarin da ba ma yi a kanta. To amma Umma kamar ta sangarta ta, in tana ganin ta auta sai yadda ta so. Yanzu haka yarinyar nan sai ka ji suna sa in sa da Umma, sai abin da take so za a yi mata. Kaga ai ba daidai ba ne. Amma aka tattara ta aka tura ta gidan mijinta can.
To shikenan. To, wato insha Allahu kamar yadda kai magana, zan yi iya bakin ƙoƙarina akan muga mun sama mata nagari wanda za ta aura insha Allahu. In Allah yadda zan yi ma wannan ƙoƙarin, amma mu ci gaba da yin addu'a Allah Ubangiji ya shirye ta ya shirye mu baki ɗaya. Eh, insha Allahu.
Gaskiya dai kam.
Eh, insha Allahu.
To amma wannan ƙoƙarin ba damuwa.
Duk abin da ya kamata Hafizu in Allah yadda zan ma. Allah ya taimaka.
Na gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Na gode fa sosai.
Ni bari in zo in wuce.
To masha Allah.
To sai mun yi magana kan
Allah ya taimaka yau.
Ya nuna magana da ke kina kan ya kuke.
Kwantar da hankalinka na ajiye. Wallahi ban da kowa.
Kin san me? La ilaha la ilaha illa hu, ɗan banzan kishi ne da ba na so wani abu ya rabe ki. Kai in je ko da muke magana, don wallahi da in kama ki kina chatting da wani gwanda ana ruwan sama ki je ki rungumi transfer.
Subhanallahi, ashe baka suna a rungumi transformer fa kace.
Ba haka nake, abin da nake nufi, saboda san da nake miki ni kuda ma inda hali ba na so ya taɓa ki.
Okay.
Saboda masifar san da nake miki. To kuma ina da kishi kuma kin a haka da kike gani.
Gaskiya ne. Ai so na yafi naka. To a yi ƴar fito da zuciya.
To a fito da taki wani fito. Bari fito da tawa. Ba zai fara fito da tashi.
Kai za ka fara fito da taka. In ga san da kake mun.
Wala da sai kin gudu.
Idan na ga kalar san da kake mun.
San da nake miki yanzu kika san.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai? Kai?
Ya isa ni da zuwa.
Me nake shirin gani? Me zan gani haka?
San da zuwa.
Batula?
Ina?
Wani irin iskanci ne wannan? Yanzu rashin mutuncin ya kai har a bar ƙofar gida a ɗauko ƙato baligi a shigo da shi cikin iyalina? Da dalla ta shi. Ba kunya ba tsoron Allah a shigo da kai cikin gidan mutane godai godai. Da dalla malam, fita ka bar min gida. Ka fita ka bar min gida na ce.
Baby!
Wallahi ranki zai ɓaci. Zan ci mutuncin ki wallahi. Abin naki har ya kai ki kawo ƙato ki shigo min da shi cikin iyalina?
Baby!
Wallahi ke? Be? Ke? Ke? Bebo? Wani irin rashin mutunci ne wannan? Yarinyar nan dama ta shigo min da ƙato cikin gida?
To ta ce ka ce wai a daina bari suna tsayawa a waje.
Wannan wani irin ƙato baligi a cikin iyalina?
Sai ni tunanin ko nufin ka su dawo gida suna hira ce.
Ok, wato ita irin nata rashin hankalin da na ce a daina tsamin daƙati a ƙofar gida dama na bata ta kawo min su cikin gida ko? Wannan ai rashin mutunci ne, kuma ke sai ki ƙyale ta?
Ni fa in dai har za a rinka ci mun mutunci ana mun wulakanci irin wannan zan daina zuwa gidan nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka san halin wannan mutumin yana da matsala wallahi.
To ta yaya dan kawai ina wannan sai wanda bai kai ba yanzu ya rinka nema yana yaga ni?
Ka san halin wannan mutumin yana da matsala wallahi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Na ji. Amma gaskiya ba na son irin haka.
Ka yi haƙuri.
Amma har ga Allah ba na son abin da za a rinka taɓa min mutunci.
Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba ma.
Ke da gidanki kina da yanci.
Da na ji ta ce kai ka ce sai ni tunanin kawai abin ne.
Wallahi ba zai yi, ina zuwa.
Ke, don shige ciki. Wuce ciki na ce. Wuce ciki. Kai malam, me sunanka ne?
Ni sunana Mas'ud, amma an fi ce mun.
To, ko ma dai waye, abin da nake so da kai, ai kana da hankali, ka san dai wannan yarinyar ƙanwata ce ko? To ni nake da alhakin aurar da ita. Don haka da gaske neman aurenta ka zo ko kuma a kawai shashinci ne kawo ka?
Aurenta na in Allah ya ai aurenta na zo yi mana. Indai Allah ya.
To abin da nake so da kai, ai shari'a bata bar komai sasakai ba. Akwai mataki da ake bi na neman aure. In dai da gaske auren nata ka zo, ka turo magabatan ka mu yi magana da su. Idan sun shirya ma aure, ni a shirye nake in baka ita. Amma ba yadda za a in yadda ka ci gaba da zuwa kana hure mata kunne ba aurenta za ka yi ba. Eh? Ban ji zagi na kake ne ko me?
To, to.
To na dai gaya ma wannan shine kar in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan matuƙar bai magana da magabatanka ba. In kuma ba haka ba wallahi duk ran da na ganka duk abin da ne maka kai ka ja na gaya ma. Kai ce ka ban waje. Zagi na kake ne ko me?
A cin mutunci ne dai ba na so.
Ce ka ban waje. Mara mutunci. Kai daga ganin wannan ka san ba kirki zai ba. Yara su tara su ma a tsaitsaye ba sa ganin kowa da kima da mutunci. Wallahi wannan shine na farko shine na ƙarshe. Na gaji. Haka kawai ki zo ki hana ni sakewa ki hana ni zaman lafiya? Yanzu har rashin mutuncin naki ya kai ki ɗauko ƙato wanda ba muharrami na ba ki shigo da shi cikin gidana inda nake rayuwa da iyalina? To na gaji wallahi, ba zan lamunci wannan ba. Shi ma kuma na sanar da shi daga yau sai yau. In dai ba auren ki ya zo ba, kar ƙara ganin shi a ƙofar gidan nan, ko a waya kar ya ƙara kiran ki.
Wallahi in nace sai na ga Umma duk abin da yake faruwa.
Eh, ƙwarai kyai. Umma ai ita take ɗaure miki gindi. Zan same ta, ki fi ruwa gudu, ki tafi gidan mana. Nan ɗin wata uwar kike min a nan banda haɗa min husuma? Mara mutunci. To wallahi na gaya miki in na ƙara ji kowace ita ma zan faɗa mata kowace na ƙara ji an ce kin fita ba da wani dalili ba wallahi za ki ga yadda za mu yi da ke. Sakare kawai.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka zo muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'annan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa, dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Dare Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya bamu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa, musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Hakanan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes.
Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.